Bidiri sai ku zo mu kalla, ga 'yan bishan da 'yan bifilas sun zamo tagulla. Ci gaba na al'ummar Sokoto muke so. Shekara 3 gajiya ba su nuna yi ba. Sokoto akwai bidiri, sai ku zo mu kalla. Ga 'yan
DJ Ripson. Kuma suna tare da mu a wannan gurin, muna yi muku barka da zuwa. A gurguje muna tare da Nafi'u Basakwace da kuma Kamar Gorau, kamar yadda na ambata muku tun farko, tare da wato general manager na bankin manoma, wato agriculture da ke nan Sokoto, wato bankin manoma. Muna maka barka da zuwa.
Da Alhaji Nura Tajiri, inda shi ma ake gayyatar sa domin zuwa ga high table. Haka ma zan so in kira Abubakar Umar Dagawa, wanda shi ne wato representative na Fadama 3 da ke nan jihar Sokoto, zuwa ga high table. Sannan kuma zan so in kira wato rajistara ta jami'ar jiha da ke nan jihar Sokoto, Amina Yusuf Garba, domin zuwa ga wato high table. Kuma zan so in gabatar da general manager na bankin manoma domin shi ma ya taso zuwa ga mazauninsa da ke a high table. Jama'a, waɗannan su ne. Da wannan ne nake so in kira wato malaminmu kuma limamin Viplas, wanda shine zai gabatar.
على النبي صلوا عليه وسلموا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا هو يا من هو إلا هو، يا من لا إله إلا هو، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا فرد يا صمد يا غياث يا مستغيثين، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka matsarkaka, ya Allah, da siffofinka maɗaukaka. Allah, mun yi tawassuli da abin da duk kai da a roƙe ka da albarka ce. Allah, wannan taron da muke yi, Allah ka sanya mishi albarka. Allah, wannan gidan rediyon da muka taru wannan wurin ta sanadiyyar shi, Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah shi ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah shi ƙara haskaka ayyukansu da su da sauran gidajen rediyo ire-irensu. Allah ka ba su ikon tsage gaskiya komai ɗacinta. Allah, wannan ƙungiyar da ta kafu take fafutuka take gabatar da ayyuka na taimakon al'umma, Ubangiji Allah ka taimaki wannan ƙungiya da sauran takwarorinta da sauran gidajen rediyo da sauran ƙungiyoyi na al'umma waɗanda ke faɗi tashi na ganin cewa sun ciyar da al'umma gaba. Ubangiji Allah ka taimaki mai alfarma sarkin musulmi, dukkanin shawarar da za ta zama mai amfani gare shi ga ci gaban jama'a musulmi, Ubangiji Allah ka aza shi a kanta. Ubangiji Allah ka taimaki shugabanninmu na mulki tun daga shugaban ƙasa har sauran shugabanni. Ubangiji Allah ka haɗa hankulansu. Ubangiji Allah ka aza su bisa ga shawarar da za ta taimaki al'umma ba wadda za ta taimakon su ba. Allah, dukkanin masu fata na alheri a gare mu cikin shugabancin ga, Ubangiji Allah ka ba su. Waɗanda ba su fatan alheri gare mu, Ubangiji Allah ka sauya musu tunani, ka sa musu tunani na taimakon mu da taimakon al'umma. Allah ya ba su da wannan tunanin, Ubangiji Allah ka jaye su ka kawo mu da za su waɗanda suke da wannan tunani. Ubangiji Allah, wannan siyasa da za a shiga, Ubangiji kai ka san haɗuran da suke cikin ta, Ubangiji Allah ka kare mu gare su. Allah, alkhairan da a cikin, Ubangiji Allah ka sada mu da su. Allah shi gwada mana an yi wannan lafiya an ƙare lafiya. Allah, dukkanin wanda Allah masu karatu daban-daban na alkhairi, Allah ka biya musu. Haka san haka, Ubangiji ka sauya mana ka biya mana. Allah ka gafarta ma marigayenmu wanda a cikin maka, Allah shi ƙara musu. Wanda a cikin hukuncin ka, Ubangiji Allah ka rangwamta musu. Allah, marasa lafiyoyin mu na gida da daji, manya da ƙanana, Allah ka ba su lafiya. Allah, mu da annan tsaye mu kwanta mu kwanta ba, Ubangiji Allah shi ƙara mana lafiya. Allah shi ba mu iko yi ma da'a da lafiyar da ka ba mu. Allah, da muka taro da lafiya, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya.
Albarkacin Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sirri fatil kitab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
An sabarbaɗa maka albarka.
Kuma musulmi ga baki ɗaya. Kuma suka kai bari a koda yaushe ganin cewa sun fito muku da waƙoƙinsu masu ilmantarwa duka a lokacin da suke wato waƙe gidan rediyo na Vision FM da kuma ƙungiyar ma'abuta sauraro ta wannan gidan rediyon Vision FM. Da wannan ne kuma nake so na kira wato
وصحبه ومن والاه. Jama'a maza da mata waɗanda suka samu halarta wannan taro mai matuƙar muhimmanci da albarka, musamman mai girma gwamnan jihar Sokoto da mataimakinsa waɗanda suka samu wakilcin kwamishinan lamuran matasa da wasanni na jihar Sokoto, Alhaji Musa Abubakar Girkau, a shugaban wannan taron kuma Jarman Sokoto wanda ya samu wakilcin Alhaji Bello Isa Shatiman Dobawa, masu girma shugabannin mai alfarma Wazirin Sokoto wanda ya samu wakilcin Alhaji Bala Balarabi, a registrar, babban magatakarda ta jami'ar jihar Sokoto, Hajiya Amina Garba MON, mai girma shugaban wannan gidan rediyo na Vision FM da shugaban gidan rediyon Garkuwa FM, wakilan shugabannin gidajen rediyo da muke da su a wannan jiha, masu girma masu baiwa gwamna shawara waɗanda ke nan, a sauran manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba shakka muna ƙara wa Allah godiya da ya ba mu iko a har muka samu ƙirƙira wannan ƙungiya a jihar Sokoto wadda ta samu asali daga gidan rediyon Vision FM. Babu buƙatar in yi dogon bayani akan ƙungiyar ita kanta, domin al'ummar jihar Sokoto suna da masaniya ƙwarai akan ƙungiyar da ayyukan da take yi. Sai dai ina amfani da wannan damar in gabatar a gurguje takaitaccen tarihin ita wannan ƙungiya, wanda yake ta soma ne daga somawar shirye-shiryen gidan rediyon Vision FM wanda ya fara 30 ga watan 11 shekara ta 2015, wanda yake a halin yanzu shekara 3 kenan, wanda kuma a kan sani muka yi wannan taron domin faɗakarwa da wayar da kan matasa da kuma al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya da ma Najeriya akan illolin bangar siyasa tare da kuma yadda za a yi a magance ta. Ta samu asali daga lokacin wanda yake tuni muka yi mata rajista da duk hukumomin da ya kamata a yi rijista da su, kusan hukumomi uku. Akwai ma'aikatar kula da sha'anin matasa da wasanni da kuma sauran wurare guda biyu. Wannan ƙungiya tun a lokacin mun a ɗauri aniyar gabatar da wasu ayyuka masu muhimmanci ga al'umma. Abu na farko shine wato taimaka ma shi kanshi gidan rediyon Vision wurin ganin cewa manufofinsa sun ƙara inganta kuma al'ummar jihar Sokoto sun amfana da waɗannan manufofin nashi, tare da bayar da shawarwari a wurare daban-daban a ta yadda wannan gidan rediyo zai inganta wato gudanar da ayyukansa. Abu na biyu shine a taimakon al'umma wanda ake kira community development services, wanda yake da yawa daga ciki Wannan shekarar mun gudanar da su a lokacin gudanar da wannan babban buki na cika shekara 3 da fara ayyuka a jihar Sokoto. Haka kuma akwai taimakon su kansu waɗanda suke yan ƙungiya, wato taimakon kai da kai kenan. Haka kuma mara wa shararuwan da kowace gwamnati a za ta fito da su, gwamnatin tarayya da ta jiha da ta karamar hukuma, waɗanda suke da zammar taimakon al'umma ko kuma ci gaban al'umma, muna shigowa a ciki domin a yi su da mu. Kusan ayyukan da wannan ƙungiya ta gudanar suna da ɗimbin yawa, kama ga kai ziyara asibitoci, bayar da tallafi ga waɗanda aka kai ziyara, zuwa makabartun ne a yi aiki. Za mu yi aiki a cikin makabartun nan kuma mu bayar da tallafin kayan aiki a can, wato a gudanar da taruka na musamman waɗanda muke wayar da kan matasa. Kusan akwai ɓangaren ilimi wanda ya shafi taimakon su kansu ɗalibai da kuma malamai a wurin gudanar da wannan aiki na koyar da ɗalibai. Kuma wannan ɓangare kusan ɓangare biyu, na boko da kuma na addinin Musulunci. Ayyuka ne masu yawa waɗanda lokaci ba zai isa ba, duba ga cewa ba fara da wuri ba. A nasarorin da wannan ƙungiya ta samu suna da yawa, wanda yake farko wanda zan tabbatar shi ne wato irin kyakkyawar alaƙar da wannan ƙungiya take da gidan rediyo, wanda yake ban tsammanin akwai wata ƙungiya wadda ta gidan rediyo ce wadda ta kai irin ƙarfin alaƙar da muke da wannan gidan rediyo. Kusan abin ya zama guda ba ma guda ba. Haka kuma mun samu damar gudanar da ayyuka na ci gaban al'umma waɗanda aƙalla sun kai 30, wanda cikin waɗannan shekaru a 3 da muka yi. Haka kuma mun samu nasara wurin wayan ma matasa kai da yawa waɗanda yake sanadiyar wannan ƙungiya duka sun fahimci wato hanyoyi masu kyau waɗanda za su gyara rayuwarsu. A kusan in ce abin da ya sa na taso nan domin in yi ma dukkan waɗanda suka samu halarta barka da zuwa, tare da kuma a gurguje gabatar da tarihin wannan ƙungiya. Muna yi ma dukkan wanda ya samu halarta barka da zuwa, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da mutunta gayyatar mu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla jama'a. Rahmanir Rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga madaukakin sarki Allah, sannan muna miƙa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A manyan manyan baki, musamman a wakilin mai girma gwamnan jihar Sokoto da kuma wakilin mai girma Jarma da wakilin da kuma Pillars, wato suka tsayu da kafafunsu a jihar Sokoto. Alal hakikanin gaskiya, kamar yadda aka faɗa, wannan gidan rediyon ne ya soma aikinsa gadan-gadan ranar 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2015, wanda idan muka lissafa yau kenan, wato shekara 3 da kwana 3 kenan. A cikin shekaru 3 da wannan gidan rediyo ya yi, ya sami nasarori da dama. Na farko dai, abinda kowa ya sani ne shine gidan rediyo na farko wanda ba mallakar gwamnati ba da ya fara kasancewa a jihar Sokoto, kuma ya zo shi yana aiki ba sani ba sabo tare da tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Wannan ya sa wannan gidan rediyo ya kafa wani tubali na samar da ingantaccen sha'anin watsa labarai ga al'ummar jihar Sokoto ta hanyar la'akari halin da suke ciki da bukatun da suke da buƙata. Kuma wannan tubalin, kamar yadda takwarorin suka faɗa, ya zo ya yi amfani ƙwarai da gaske ta yadda yanzu Allah ya taimake mu, ko bayan Vision FM an sami wasu ƙarin gidajen rediyo waɗanda kuma duka aka zo aka bi turba ɗaya. Wannan tubalin da Vision FM ce ta kafa shi kamar yadda aka sani.
Haka kamar da muka sani, babban buƙata ne shine al'amuran da suka shafi al'umma, ba waɗanda suka shafi wani ko kuma wata ba. Haka kuma daga cikin nasarorin da wannan gidan rediyo ya samu a cikin waɗannan shekaru 3 kacal, ya samar da ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka taso da aiki bisa ƙa'idodi da kuma dokoki na wannan aikin. Yanzu da nake magana da ku, ina tabbatar muku da cewa gidan rediyon Vision FM, kamar yadda kuka sani, wato ɗaya ne daga cikin gidajen kamfanin a Vision Media Services, wanda yake da gidajen Vision FM da kuma Farin Wata. To alhamdulillahi, ina alfahari da cewa
Fatan za ku ara mun hankalin ku na 'yan mintuna ƙalilan. Zan gabatar da kasida ne akan matasa da kuma bangar siyasa. Amma kafin in fara, ina so idan sharhi ga wasan kwaikwayon da 'yan aiki suka gabatar. Na so a ce iyaye ne suka taka rawa a wannan drama tasu, saboda ganin cewa iyaye suna da matuƙar rawar da za su iya takawa. Saboda gaba Ya ba da wata doka inda ya sanarwar cewa duk ɗan ƙasa da ya kai shekara 65 za a ba shi gida kyauta, ba zai biya kuɗin magani ba kuma komai tsananin ciwon shi. Kuma duk wata Allah zai karɓi kimanin dala 300, sannan za a kai shi aikin hajji sau ɗaya. Kuna ganin idan muka samu haka a Najeriya ba mu ci gaba ba? Kuna ganin ba mu ci gaba ba? To Allah ya kawo mu haka. Daga cikin kuma har ila yau abin da yake ingiza matasa ga bangar siyasa akwai sakacin iyaye a wajen tarbiyyar 'ya'ya. Bahaushe kan ce mai gida takobin daga. A ra'ayin Hausanci duk wani magidanci dole ne ya tsaya tsayin daka tamkar takobi a fagen yaƙi domin kare martabar iyalinsa, matansa da 'ya'yansa. Don haka duk wani abu da za su buƙata domin kyautata tarbiyyarsa a shirye yake ya nemo ya ga wannan buri nasu ya cika. A Hausance kenan. Har wa yau addinin Musulunci ya koyar da cewa ranar gobe alkiyama kowane magidanci abin tambaya ne akan kiwon da aka bashi game da matansa da kuma 'ya'yansa. Amma abin alhini, abin kaico, abin kuma takaici, yau mafi yawan iyaye sun watsar da wannan amana da addini da al'ada suka danƙa musu. Maimakon hakan ma sai ka ga ƙaramin yaro ko kuma ƙaramar yarinya ita ke fita tana nemowa suna kawo wa iyayensu. Ashe kun ga wannan babbar matsala ce da kan iya jefa matasa a kowane irin hali. Abu na gaba kuma shine neman mulki ko ta halin ƙaƙa, ma'ana ido rufe. Marigayi Aliyu Na Mangi Zaria a wani ɗaukar waƙarsa yana cewa idan zuciya ta makance ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Irin yadda zuciyar wasu 'yan siyasa kan makance wajen neman son su ƙanƙame madafun iko ko ta yaya, shi ke sa su manta da maslahar al'ummarsu ko kuma kishin ƙasarsu ko kima da mutuncin kansu. Sakamakon hakan sai su ji suna iya yin komai domin cimma muradinsu. A wannan matsayi sukan manta da addini da kuma mutuntaka. Sai su ingiza matasa a cikin bangar siyasa ta hanyar amfani da masu yi masu alƙawuran ƙarya da ba su kayan maye don gusar da hankalinsu, ta yadda za su biya musu muradin da zai kai su ga lashe zaɓuka. Sannan kuma akwai son abin duniya da kuma rashin dangana. Bahaushe kan ce kwaɗayi mabuɗin wahala, haka kuma yakan ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani. A ra'ayin Bahaushe duk mutumin da ke da kwaɗayi yana kan hanyar tsundumawa cikin tarkon wahala. Haka kuma dogaro da abin da Allah ya huwace wa mutum shi ne mafi alkhairi bisa ga hangen abin da yake hannun wani. Saboda haka duk wanda yake amfani da waɗannan kare-karen magana zai samu rayuwarsa cikin salama da kuma kwanciyar hankali. Amma a yau an wayi gari iyaye da 'ya'ya mafi yawa a wannan al'umma suna ƙallafa wa rayukansu son tara abin duniya da kuma son jin daɗi. Ko kuma hangen samun abin da wani ya samu, wanda yanayi shi ke kai ga haifar da rashin dangana. Wanda ita kuma rashin dangana hanya ce da ke haifar da shiga kowace irin safara. Saboda haka da yawan matasa kan samu kansu a bangar siyasa, wani lokaci ma da goyon bayan iyayensu sakamakon waɗancan halaye. Har wa yau kuma jahilci da rashin aikin yi yana daga cikin abubuwan da suke ingiza matasa wajen yin bangar siyasa. Akwai jahilci da rashin aikin yi, kamar yadda na faɗi, abubuwa ne da suke ingiza matasa a bangar siyasa. Akan ce jahilci rigar ƙaya, wato jahilci matsala ce wadda take tamkar rigar da aka yi ta da ƙaya. Saboda irin yadda take takurar ma abocinsa har ya jefa shi a halaka. Haka kuma jahili ba ya aiki da tunani domin shi Su karatu su zama wata tsiya. Idan kuka duba za ku ga cewa ko ma a cikin ma ƙananun hukumomi gabaki ɗaya kansilan unguwarku ba lallai ba ne ba ka ga ya tashi tura 'yan bangar siyasa ya haɗa.
To ba da Allah ku taɓa ma Rabi'atu Kabir Runka. Muna godiya sosai da wannan da yake muna duba da lokaci, za mu daddake a nan. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan kasida da kika bayar.
A cikin wannan wato kasida da Rabi'atu ta gabatar.
Assalamu alaikum. Ina je taya ƙungiya da kuma gidan rediyon Vision FM da ya shirya wannan taro mai daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka. Babu shakka abin da Hajiya Rabi'atu ta tattauna akan matasa da banga siyasa wani abu ne muhimmi kuma wanda ya zo daidai gaba. Idan za mu duba da kyau mu gani abubuwan ta tattauna, ta yi magana akan menene bangar siyasa, wanda yake a tarihance kamar yadda ta faɗa za mu ga cewa ƙasashenmu na Afirka ƙasashe ne waɗanda suke da ƙabilu mabambanta da addinai da harsuna da sauransu. Su za mu ci a lokacin da aka yi gwagwarmayar neman 'yanci a Afirka, jama'a da dama sun tsaya a kan walau ne yankinsu ko ƙabilunsu ko kuma al'ummarsu wajen ganin sun sama musu 'yanci. Wannan sai janyo akwai gasa tsakanin ƙabilu da addinai mabambanta juna. Don haka kowa yana buƙatar wasu mutane za su yi mai banga-banga domin su ba shi kariya cin muradi. Wannan shi ya janyo asalin bangar siyasa a ƙasashen na Afirka. So kama kama abubuwan ya tafi, in mun dawo gida Najeriya za mu ga cewa abin da ya faru mu ma farkon siyasoshin mu har zuwa yanzu. So abubuwan tattauna abubuwa ne muhimmai wanda ya kamata a lura. Iyaye, babu shakka mu ne muka yadda ainihin abin da ya kamata tun daga gida. Bahaushe kan ce doka daga gida take tashi. Duk mutumin da ya kafa dokoki da tsare-tsare a gidansa kuma ya ƙoƙari ya bi tarbiyyar da ya dace ba 'ya'yansa kuma ya fawwala ma Allah sauran al'amari, insha Allah 'ya'yansa za su tashi nagartattu. Amma muddin kai watsar da ainihin abin da Allah ya dora maka da abin da al'adu suka dora maka, kaga cewa ka kusa 'ya'yanka sagaga a banza, so babu shakka suna iya girbo ma ko wani irin ainihin shuka da sun ga dama. Saboda akwai buƙatar iyaye su mai da hankali dangane da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yansu. Abu na biyu, lalle babu shakka akwai muhimmanci ga al'umma ta sani cewa ɗa na kowa ne. Idan kana takama da cewa ɗanka ka kai shi makaranta ta ƙwarai, ka sai masa sutura mai kyau, ka saya masa mota, ka yi masa meye, amma ba za ya je ya yi banga siyasa ba ko wani abu. Amma a lokaci guda kana tara 'ya'yan mutane kana ba su kuɗaɗe da kayan maye domin su aiwatar da banga siyasa cikin nasarka. To ba ka iya tunanin cewa yaranka za su iya zama lalatattu daga waɗancan da kan lalata? So da yawa wata yarinya za ta tashi, kila marainiya ce, ba ta da kowa, ba ta da komi, sai ta shiga cikin yan area boys, ana ganin ta kamar yarinya ce, ita ma tana ba su gudunmawa, kamar yadda mun kalla a irin yadda abin da ya faru cikin drama da ta gabata. So za ka ga cewa yarinyar nan za ta dinga samun kuɗaɗe da abubuwan jin daɗi, tana more rayuwa. Yarka kuma ƙila tana can makaranta tana karatu, an biya mata duk buƙatu. Wala Allah ta irin wannan ya haɗa su. Daga nan tana samun tasiri daga wancan yarinya da kuka yi sanadiyar lalacewarta. Abin da kake gudu ya zo gidanka. So dole al'umma in tana son a samu sawaba, dole sai mun haɗa hannu da hannu mun ba al'umma mu gaba ɗaya tarbiyya. Idan ɗan wani ya lalace na kai gyaru, ba nasara ɗaya ba, dole sai na kowa ya gyaru. Haka kuma mu komo akan abin da shafi hukuma, wajibi ne hukumomi su san cewa nauyi ne akan su su ga sun kare ainihin rayuka da dukiyoyi da nagartar jama'a. Muddin jama'a ba su da nagarta, to babu shakka al'umma ba za ta ci gaba ba. Kwana-kwana ne muka duba mu tuna mu ji yarinya karama 'yar shekara 29 da ta fito daga Somaliya, ƙasar yaƙi, ƙasar talauci, ƙasar yunwa, ƙasar rashin shugabanci, amma ta je ta zauna a ƙasar Amerika, nagarta da mutunci da kirki aka zaɓe ta a matsayin memba a Congress. In muka ji Sadiq Khan a abun nan a na ga ita hajiya ta rubuta a cikin fefarta a Ingila, shi ne magajin garin birnin Ingila a yanzu. Mutumin nan kuma ɗan Pakistan ne, musulmi, kuma ɗan taksi, ɗan cirani, bai da kowa, bai da komai, ya je a Ingila zama magajin garin Ingila. Me ya kawo wannan nagarta? So nagarta kai ta ce kai ba wai ainihin bangar siyasa da banga-banga ba. Waɗanda bangar siyasa don mutum madafun iko sai ka ƙare ka ba da kuɗin ka wuce a zage ka. Amma lokacin da kai mutumin kirki na arziki sai ka ga cewa me ba ka duniya ana yabon ka.
A ƙarshe zan rufe da cewa wannan ina iya kawo hujja da Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello. Mutum guda ya san ba zai iya ɗaga hannu ba ya ce akwai wani guri da za a zagi Sardauna a kwana lafiya, babu. A tarihin Najeriya ta Arewa ba a taɓa yin wata gidauniya da aka nemi kuɗin da aka nema ba aka samu, sai gidauniyar Sardauna aka samu sama ga abin da aka nema. A Najeriya ta Arewa wani gwamna yana bisa mulki ya ce da yana nan lokacin kuma suka kashe Sardauna da ya shiga ciki, aka yi mai korar kare, aka kore shi ba fanshi ba gratuity. Ya ja Sardauna wannan nagarta da mutunci da dattako da hali, ba ban siyasa da kuɗi ba. Assalamu alaikum.
خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. Mai girma gwamnan Sokoto, Matawallen Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal CFR, wanda kwamishinan matasa da wasanni Honorable Abubakar Girkau yake wakilta. Masu girma shugabannin gidajen rediyo, musamman da Vision FM da Garkuwa da sauran kafafen watsa labarai da suke nan, sauran manyan-manyan baki, shugabanni da membobi na ƙungiyar Vision FM Listeners Association, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma jami'in Sokoto Alhaji Dr. Umaru Kwabo MFR ya so ya halarci wannan taron da kansa, amma kamar yadda kuka sani ana cikin hidimomi na siyasa, musamman yau a cikin jihar Sokoto. Wannan shi ya hana mishi samun halartar wannan taron, amma ya umarce ni da ya zo in wakilce shi a wajen wannan taron, in gabatar da uzurinsa, in kuma gabatar da fatan alkhairin shi ga wannan ƙungiya da wannan gidan rediyo da sauran jama'an mahalarta wannan taron. A matsayinsa na uba, yana tare da ku, yana fatan alheri, kuma a shirye yake kowane lokaci dare da rana domin ba da tashi gudunmuwa ga ci gaban ire-iren waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suke fafatakar kawo ci gaba da zama lafiya a cikin wannan jiha tamu mai albarka da kuma wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Ba shakka wannan ƙungiya ta cancanci yabo ganin irin waɗannan al'amuran alheri da take ƙoƙarin kawowa da kuma irin goyon bayan da take ba wannan gidan rediyo mai albarka mai tarihi shekaru 3 da kafa shi. Wannan taro na yau yana da muhimmanci. Na so a ce akwai isasshen lokaci, domin inda jama'a da matasa irin waɗannan suka taru, to lokaci ne musamman irin halayyar da muke ciki yanzu a nan jihar Sokoto da Najeriya. Lokaci ne da ya kamata a yi magana wadda za ta shiga cikin hankalin mutane domin jama'a su yi nazarinta ta kuma taimaka musu wurin zaɓen wa ya kamata ya shugabance su a wannan zaɓen mai zuwa. Amma saboda irin ƙarancin lokaci da ke akwai, da yake kuma azahar ya yi, babu lokacin da za mu yi dogon magana. Ina son in shawarci wannan ƙungiya da cewa nan gaba in muna da rayuwa, idan Allah ya kai mu, ire-iren waɗannan abubuwan waƙoƙi da sauran shaƙatawa waɗanda suna cikin abubuwan da ya kamata a yi, to yana da kyau su samu wani dare musamman, misali irin cultural night, wanda za su gudanar da ire-iren waɗannan kiɗe-kiɗe da abubuwan shaƙatawa. Idan aka zo irin wannan taron da aka gayyaci manyan mutane da yake suna da uzuri ko wani wuri, to sai a tattauna abubuwan da ya kamata a tattauna. Ina son ba su wannan shawara. Wannan kasida ko take na wannan taro wanda wannan ƙungiya ta yi, ba shakka ya zo daidai lokacin da aka yi buƙatar shi. Abin da ya shafi bangar siyasa a cikin al'umma. Ba shakka babu wani abu wanda yake da barazana ba ga siyasa ita kanta ɗai ba, Har ga al'umma, kamar abin da ya shafi bangar siyasa. Masu jawabi da suka gabata sun yi maganganu. A Hajiya Rabi Runka ta gabatar da kasida mai amfani wanda ya kamata a ce jama'a sun yi nazarinta da kyau, musamman uwayenmu mata. Ina so don Allah ku ɗan saurara ku ji wani abu mata.
Sokoto, wanda abokina ya sami wakilta, Wazirin Sokoto, manajojin kafafen gidajen rediyo da sauran manyan baƙi, assalamu alaikum. Da farko ina ƙara ba da uzuri bisa ga yanayin da na samu sauti na ko kuma muryata. Na biyu, kamar yadda abokina ya faɗa cewa ko inda aka samu haɗuwar al'umma tsabtatatta kuma matasa suka taru irin wannan, sanin kowa ne cewa mai girma gwamna na zuwa da kansa domin shi albarkaci wannan taro. Ya so shi zo wannan taron tare da mataimakinsa, amma bisa ga tsare-tsare da shirye-shirye da muke yi na karɓar baƙuncin ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP, suka ce da Allah mu zo mu wakilce su domin mu albarkaci wannan taro. Bisa ga haka, na farko muna jinjina ga wannan ƙungiya a ƙarƙashinta da kuma ta haɗa da sauran ƙungiyoyi na shimfiɗa wannan haɗuwa ta zumunci da fahimtar juna ta matasan jihar Sokoto. Wannan ƙungiya ta B-Plus ya kamata sauran ƙungiyoyi su yi koyi da ita domin aikata irin wannan ayyuka na ilmantarwa da yin gargaɗi ga matasanmu. Na biyu, kamar da aka yi bayani ga shi wannan gidan rediyo da takwarorinsa masu zaman kansu da kuma na gwamnati, sanin kowa ne cewa a ƙarƙashin jagorancin wannan tafiya ta wannan gwamnatin jihar Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto na shimfiɗa adalci da sauraron su da kuma tafiya tare da su ga dukkan shiyarwar aikin gwamnati. Ba mu taɓa yin ko ɗaya daga cikinsu ba. Su muna kira ga ƙoƙarin da suke yi su rinka ilmantar da mutane, nishaɗantar da mutane da kuma wasu gudunmawa da ake yi domin gyara tarbiyyar al'umma. Abin da zan ce na uku shine abin da ya shafi matasa na jihar Sokoto. Kasidar da aka gabatar cewa tare da maudu'in zaman wannan taro shine ganin cewa an yi kira ga matasa su kauce wa bangar siyasa. Kar su yarda a yi amfani da su su aikata abin da ba daidai ba domin biyan buƙatar wasu. Kamar yadda wanda ya gabata ya yi bayani cewa wannan jihar Sokoto mutum ne da za a iya shaida su cewa tun lokacin da Allah ya ba shi jagorancin wannan jiha bai taɓa yarda da bangar siyasa ba. A matsayina kamar Allah ya bani wannan kujera, dukkan jinsin matasa da ake tunani, 'yan makaranta ko ƙungiyoyin siyasa ko matasa masu zaman kansu, ina kula da su. Amma ba mu taɓa yarda da amincewa da aikata abin da ba daidai ba na gurɓata al'ada da zamantakewar mu ko da ko bambancin siyasa. Wannan shiri da aka yi shi a yau shi ne shiri na farko da na wakilta wanda ake kira ga matasan nan maza da mata na su kaucewa aikata abin da ba daidai ba. Wannan ya yi daidai bisa ga manufar wannan gwamnati tamu, kuma akwai shirye-shirye daban da za mu kai da su na ilmantarwa Ga gina tarbiyyar matasa a jihar Sokoto. Saboda haka muna ma wannan ƙungiya albishir cewa ga lokacin da za mu kira ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin ɗalibai, ƙungiyoyin matasa masu zaman kansu, ƙungiyoyin da ke tafiya na siyasa, kai hata da kowace irin ƙungiya ce, a shirye muke mu kira su a yi taro daban-daban da jami'an tsaro, shugabanninmu na sarakuna, shugabannin addini, ƙungiyoyin masu zaman kansu, domin mu ɗora shirye, mu ci gaba da shirya wannan shirye-shirye na koyar da tarbiyya a zukatan insha Allah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shugabannin wannan taro, muna yi muku fata alheri da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma wannan gidan rediyo Vision FM sun cika shekara 3 da fara ayyukansu. Ba dogon jawabi zan yi ba, na ji daɗi da aka yi wannan kasida aka faɗakar da matasa, da ke mafi yawan waɗanda suke wurin nan matasa ne, kuma su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma da muke da ita a duniya. To, abin da zan ce, matasa su kasance masu ilimi na addini da na zamani. Idan sun samu wannan, sun tsira daga bangar siyasa. Ba abin da zai hana musu bangar siyasa face sun samu ilimi na addini da na zamani. Kuma duk wanda ya kira matashi ya ce zo ya je wurin bangar siyasa, to ya ce ya to da babban ɗan shi mu tafi tare da shi. A gani ana banga. Daga ƙarshe muna yi ma Vision FM fatan alheri, irin ayyukan alheri da suka kawo na wayar da kai da shirye-shirye na addini da suke sa mana a kowane rana, a kowane lokaci. Ubangiji Allah ya taimake su, ya taimaki ma'aikatansu, ya taimaki dukkanin kafafen watsa labaran da muke da su a wannan jiha tamu da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Allah ya taimaki wannan ƙungiya da irin ayyukan alherin da take yi. Shekaran jiya a cikin shirye-shiryen sun je masallacin Isa Mai Kware, aka gabatar da karatun Alƙur'ani tare da mu, aka sauke Alƙur'ani kuma aka yi addu'o'i na samun ci gaban wannan gidan rediyon, na samun ci gaban jiharmu, na samun ci gaban ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ciyar da mu gaba, ya ba mu zaman lafiya, ya taimaki shugabanninmu, ya ɗora su akan gaskiya da aikin gaskiya. Wannan zaɓen da zai zo mana, Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su ciyar da ƙasarmu baki ɗaya da jihohin. Allah ya taimake mu, ya taimaki shugabanninmu, ya taimaki ƙasarmu, ya taimaki Vision FM. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Masu girma malamai da dattawa, shugabannin ƙungiyar B-Class, ‘yan uwana ma'aikatan Garkuwar Rediyo, shugabannin ƙungiyar matasa, jama'a maza da mata, assalamu alaikum.
To abin da za mu yi da kai, in dai ba zaura kai, kai wallahi ni ban sa dan mushe na za a yi ba a ƙaruwa da ita. Ina jin ka.
Wallahi ta sha jiki. Gaba ɗaya ta sha jiki. Gwara mu tafi gidan malam
Ina ka talauce?
A harkar ga tun da dai mun ga babu Allah a ciki. Wallahi kuma ka ji tsoron Allah. Wallahi.
Tsoro aka faɗa ma.
Wallahi ka ji tsoron Allah.
To ka ce
A ce Alhaji aikin Allah ba ka yi. Sai dai aikin Allah wani.
Duk lokutan da aka wa'azi Vision Na sai ko kunna rediyo bai don ba su yin wa'azi.
Taya 'yan uwanmu Rediyon Vision FM murnar cika shekara 3 wajen aikin ciyar da jihar Sokoto gaba da kuma taimaka ma al'umma. A nan ina roƙon abuwa saboda an kira ni domin in yi wannan jawabi ba tare da na kinsa yin haka ba. Amma har da haka nan zan so in ba da tawa ƙaramin gudunmawa zuwa ga al'amarin nan da ya fuskanci jama'ar jihar Sokoto na kira ga matasa domin a guji yin bangar siyasa. Sanin kowa ne cewa mu kanmu a gidan rediyon Garkuwa FM muna nan tsaye hakan domin wayar da kan al'umma game da illar wannan al'amari. Duk wanda ke tare da mu, da mu da 'yan jama'a su yi karatun ta natsu game da janye hankalin matasa daga yin bangar siyasa. A ƙasashen da suka ci gaba da ƙasashe masu tasowa, amma nan sai muka samu akasin haka. Waɗansu suna amfani da matasanmu saboda rashin aikin yi, ana sa su suna shiga wannan mugunyar hanya. Abin la'akari a nan shine duk matasanmu da ake amfani da su a wannan al'amari, nan da shekara 10 ko 15 masu zuwa fa su ne muke sa ran su mulki ƙasar nan, su shugabanci al'umma. Saboda haka in har muna ganin haka yanzu, to jama'a su dubi abin da zai faru gaba. Waɗannan bayan Allah da ake amfani da su, anya kuwa suna iya shugabancin abin da an nan gaba, nan da shekaru masu zuwa? To shi yasa muke son
Allah sarki, wallahi ni da gala ko baki babu saboda makon mai gida, ko baki babu saboda makon mai gida, wala ko baki babu. Hawa inna lillahi wa inna ilaihi. Dole ma.
Mu mata da haƙuri, magana ko ba ta da daɗi sai an faɗa. Kai ce wai ba a faɗa ba wai sai ka kai inda za ka nan. Salamu alaikum. Ke ina kike wai?
Gani.
Yoshi na baki faɗa mini da abubuwan ke shigo ciwon ga ni kawo ni da shara nan. Ciwon ga abubuwa.
Shara, ai ka gwada min tsafta mai gida.
Ke na ga take take ki ho ke daidai nake da kewa.
Dole ai ka ce daidai nake da kai da ni, da ni.
Ke san wanda kika magana da shi?
Da wa nika magana bayan mai gida?
Yanzu ba shi ba, yanzu ni ake ciki an ce kina.
Wallahi mai gida ni wa'azin zan yi ma. Wallahi mai gida wa'azin zan yi ma. Kai ma ka yi aikin Allah. Gaba ɗaya kai ma ka yi aikin Allah, babu wani abu da kaka ba ma musulunci gudunmuwa a kan shi. Sai dai bakin ka faɗala ka shirya shirme kai dai kai ta wata kawai kai ta Shi ni to da shi mai gida.
Shi wai shi na kin taho da shi. To wala ko mallam Bello Jidda ya gaji da ni, ya buga ya buga ya bani. Mu bakin mu har kuɗin mu iya kuɗin ka iya shagalin ka.
Wallahi ko to wallahi wallahi na gaji da kai, na gaji da kai.
A mallam Jidda ya buga da ni bale ke. Ke ni na rasa in ji an ce disco za a yi, in ji an ce ana shagali a yi walle ke tsohon gaye ne da ke ganin wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni haka na harka faɗa ni na ka sani na gaji da kai.
Ha, in sake ki, to ai an kwana gidan sauƙi.
Awo. Wallahi sakanni.
In sake ki wai kin ce, dama ai na gaji da ke haƙuri ne.
Sakanni na ce. Na gode, sakanni baka da aiki sai faɗala sakanni.
Shi yanzu mi kika so?
Ka sakan.
To ke san kawo ki Bello Jaye ko?
Na san shi.
To ki kai mai saki guda.
Da.
Nura Harande, kanan babanki. Ki kai mai saki guda.
Eh. Fasa.
A shigo shigo da sai. Wuce wuce ni ce ma.
Wuce gidan banza na shigo.
Ke bari in faɗa miki ba tsoron ki ke dama wurin caca ni ciwo ki ha kake manta.
Awo, na yarda.
Wurin caca ha. To yanzu na ga saki guda na ki cimma Murtala Faruku sai yadda ku ƙarasa.
Dama wurin caca ni
Salamu alaikum. Barka dai. Ya gida? Ya ɗawainiya?
To wallahi alhamdulillah.
To, abin da ake da mu alhajin Allah. Sai waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Ga Wayo, ai ba ni kaɗai ne zo ba.
Wace irin waƙa ku? Ka ce disco na tattaro da shi.
Wallahi ba ni kaɗai Allah sarki a'a. Alhaji Allah ya kamata in ka girma ka san ka girma.
So wanda ɗan caca na halan na ga ne riƙe da abu ganin da aka buga caca.
A'a, ɗan ido na.
Ok. A karan a ni na ga
Kana Allah sarki.
ni aka yi da shi.
Allah ya kan mallam.
Ya kamata.
Ni a matsayina na Allah ya kan mallam haka ne maganar caca. Wanda irin karan aiki na ga Alhaji. To Alhaji, ni dai ba komai ni tuwa da wurin ka ba.
Eh.
Masallacin mu na ga buƙatar tabarmi kuma ba tururukan masallaci Allah ya sa sun ƙone.
Daushe wala
Ciyaman na Rifilas ya kawo baturuka wallahi sun ƙare. Shi na nace to a to inda Alhaji babba waye ba a shi sauran batur.
ina gwada ma aikin Allah tunda Murtala Faruku sai da ya yi yayin da wani shiri ko na tafsirin daura ni ce mai ina ma ni kullum da ya buɗe ina ya sa jari na can.
Tsaya, tsaya, ya da Allah. Kaji, wallahi tallahi ko bancin dai tabarmin nan kaga kuma wallahi janarita mu ya tsaya. A'a.
Ya ke suna daushe ya ke yawa.
A ina a taushe ba da ba mai na kace gudana ruwa.
Yau kuɗi na ba na taimako na.
Ban gane ba.
Ke kuma ina tare da su ka san wayanda nake tare da su.
Ka.
Dan baiwa kai da sada ha investment ba su da aiki in ba taimaka ma addinin musulunci ba. In kana da taimako ta haka ba wani Alhaji babba ba.
Ina ta rubutu na haɗu da wallahi asada. Shi kan ya ɗauko ₦2,000 ya ce a sa.
Aya aya, ba dai kuɗi haka so ba.
Eh, eh, a gyara masallaci.
Kuɗi ko? Wallahi sai Alhaji babba ya ba da kuɗin nan, ban da shi.
To shi ke na sha rubutu.
Ban da shi dai.
Allah shi ma albarka sha rubutu.
Ba dai kuɗin masallaci ba.
Eh, da gyara makabarta.
Cikin aljihun Alhaji babba wallahi za su hita.
To shi ke Allah shi ma albarka sha rubutu.
Sai dai sai na same ka. A yan kana da taimako yan irin da su sada haka tahowa.
Ye, ai na ga alama.
Da Abdurrahman Asada da Jamilu dan baiwa.
Ye, ai waɗanda ya albarka ne.
Da hi dai.
Allah shi musu albarka.
Haka sai ta ci ma. In ka bari ya ga namiji haka.
Kai. Kai. Yau an daɗe ba a taɓa harka ba.
Wallahi in ka bari ya ga namiji haka sai na ji ma.
Kai.
Ka ji na faɗa mako. Wallahi in ka bari ya gano namiji haka sai na ji ma. Ba ba yi na Aisha rubutu.
Abu yawa sun
Dole kuɗin masallaci sai sun hito cikin aljihu ne. Salamu alaikum.
Ha, kwastoma, kwastoma, sharu.
Alhamdulillah.
Sharu.
Ai Alhaji da wata ne taho.
Ha, in je ga an samu abubuwa.
Wata yarinya ta na haɗu da ita.
Eh.
Ta ce duk duniya gaba da son kowa ɗan ba kai ba.
Sharubutu riƙe ni sharubutu, sharubutu riƙe.
To abin da nake so in faɗa ma.
Eh.
Kuɗi kaka buƙata. Ni ce to ba ai aka samu kuɗi sai wurin Alhaji babba. Dole kan zan samu kuɗi da haƙi.
Kuɗi ne ko?
A kuɗi.
Ka san sha yanzu magani yanzu. A yi a wuce wurin kawai.
Alhamdulillah. Yayi yayi.
Budurwa ta ne ko?
Fuskar.
Ka san ni ba son je mai wallahi.
Yarinya ta shar.
Kila ma ba ta ƙara hira ba.
Ka ji abin da na faɗa mako. Ka ji abin da na faɗa mako. Salamu alaikum.
A sharu na ce lahiya na ga ka daɗe.
Alhaji Allah. A ga tana Alhaji.
Ha? Lafiya lau ha? Shi bi sunan ka?
Lawisa.
A Lawisa kina da daɗin maza ko? Sharu to wannan da ka gani ma ciki na fara rawa na fuska.
Alhaji. In ba ta buƙata mu koma wani.
A sharu sharu mutu ka taimaki ma ta sharu rubutu.
Sai mu je.
To yanzu ya za a yi wai ya kake ganin rubutu
Kuɗi muka buƙata, kuɗi.
kuɗi kai ni irin kuɗi na nawa ga lalura ɗaya ne fiɗe su.
A kuɗi aka buƙata.
Sharu rubutu.
Kace
Kuɗi na nawa ga lalura ɗaya ne fiɗe su.
to shi ke. Ba dai kuɗi ba.
Kuɗi no cash.
To sai ku zamta. Amma ina zuwa. Kenan ka kusawa. Wallahi in ka ji sharadi na. Kuɗin masallaci.
Da makabarta su hito. Ai babu matsala, ki mata murya, ki mata murya. Alhaji, bismillah.
Lawisa.
Lafiya.
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ka, amma dai kina burge ni wallahi.
Alhaji.
Sha rubutu, sha rubutu ta wani su. Na ga kan ka tsaya ka bata min lokaci, sha rubutu. Yanzu kimanin nawa ka yanka kuɗin ka wani haka so, sha rubutu?
A to Alhaji.
Za a baka 200, sha rubutu. To sha rubutu. Ga wanda sha rubutu a tayi a ci gaba da shan kiɗa, don na ga sarkin Hausawa. Ka ci gaba da shan kiɗa, ka jiya?
Sardauna Habibu ya ce a faɗa ma wallahi auna ta kai a hankali.
Lawisa, Lawisa.
Ya Alhaji.
Lawisa, Lawisa. Ai, Lawisa, kai Lawisa. Yo, Lawisa.
Ya Alhaji.
Yanzu ne mu shiga ciki ko, Lawisa?
Alhaji, ina da wani ɗan uzuri ne.
Uzurin mi? Ko in biya kuɗi ya ki ce mai kina da uzuri. Uzurin mi?
Alhaji, wata ya kama.
A wani irin wata kuma? Wani wata kuma?
Ina Alhaji.
Ina ji.
Akwai makewayin gidan ka?
Ai ya makewayi. Ai tun daga ni ne makewayi ko? To, yanzu dai ni ina so in fara hidda kuɗi na yanzu ne.
Yaushe?
Yanzu in fara hidda kuɗi na. Koko?
Ina Alhaji.
Ga wasu kusa. Ni wai shin ni ne in hidda kuɗi na, ni ne nika so. A'a, ni ne in hidda kuɗi na nika so.
Alhaji, saurara.
Na, na.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girman manyan baki da ke wannan wuri, maza da mata, assalamu alaikum. A godiya ta tabbatar ma Allah madaukakin sarki da ya gwada mana wannan rana na wannan biki na abokananmu, 'yan uwanmu a Bifilas da kuma Vision FM. Alhaƙiƙa na kwanda farin ciki na ganin wannan biki da za a yi domin garkuwa da Vision, Bifilas da Garusa, 'yan juma ne da ɗan jumai. Alhaƙiƙa tare suke abubuwa kuma suna neman shawarorin juna domin ci gaban al'ummar jihar Sokoto. Alhaƙiƙa ina godiya sosai sosai na ganin wannan a kiran da aka yi in nuna farin ciki na game don haka da ni da shugabanni da membobi na wannan ƙungiya ta Garkuwar Radio Listeners and Supporter Association Garusa, dukkan ma'aikatan gidan rediyo maza da mata, muna ƙara taya wannan gidan rediyo da wannan ƙungiya murna da fatan za a yi, Allah sa a yi su lafiya a ƙare lafiya. Na gode, assalamu alaikum.
Kilidin haɗa tashi ta mai mata sanitation, nemi na kanka ko kaɗan, don Allah kar ka raina, kar ka naɗe hannu ka ja daga ko ka ana tare kowa da
DJ Ripson.
Yo, aha, happy 3 years anniversary, Vision FM. Ana tare.
Ta yi mamaya, shirye-shirye suke yi masu kyau, kai abin burgewa bai ɗaya, ka ji amsar kowa da tambaya. Vision FM zinariya, best station babban nahiya, ta ƙwarewa iya ai kar ka tsaya. If you know, you know, ba tankiya. Vision FM is the number one, you are the rulers, ku ne da flexible song ai ko ba su kan ƙwarya ta bi ƙwarya, kai akushi ka koma ga wata rabiya mai shiri ya shirin ka in ka iya kana iya yi ba tsakiya. Vision FM Listeners Association, Bifila Sokoto. Muna muna for 3 years anniversary. Vision FM long life. Shekara 3 taswira ta nuna ayyukansu suna daɗa tsaruwa. Tabbacin labari kunno Vision ka kama za ka fahimtuwa. Babu shege da kage, aiki kawai suke tukuru ga wanzuwa. Shirye-shirye suke yi masu kyau kan abin da ya shafe rayuwa. Ga shirin addini, faɗakarwa cikin ilimi da nishaɗuwa. Manufar Biflas ayyukan taimakon al'umma gaba ɗaya ba ɗaya ba wani wariya. Taimakawa shigowa na Vision FM ba wata gajiya. Kai abin da yawa a jinjina wa masoyan Vision baki ɗaya. So ila for Vision FM mana, the number one, na ƙara faɗa mana. All the best muka ce gun Rabbana. Biflas kin yi mana garkuwa, to Vision FM ki ta ƙaruwa. So ila for Vision FM mana. Number one, na ƙara faɗa mana. Yes, low and steady garkuwa. Winston ai ba wani faɗuwa. Vision FM Listeners Association, Bifila Sokoto. Muna muna for 3 years anniversary. Vision FM long life. It is frequency.
Cewa ana batun girma ne tilas a durƙusa wa giwa. Idan ana batun tsere alfadari ake nemowa. Shinkafa ake ta samu aiki a bar gina babatu to da rana ke zagawa. Gidan gidan idan mota ne da sakare suke gobewa. FM nake wa kirari, gobe nake wa taken nawa. Dan gaskiya na hango mai guri na cewa. Ƙarshen kan dutse baka fito ba sai da kai shirya. Farkon hadari iska ne kayan ku kar ku yo kwashewa. Wasa da damusa ganganci ku bar sakar da kai farawa. Kallon ɗaya idan ka ganta na biyu kar da kai karawa. Abin da dariya ka ji malam ma nake ta kyakyatawa. Gasa ake cikin dabbobi farin jini da kyan dubawa. Sai da kwaɗayi ta kirari wai har doki yake kushewa. Gasar ta zo a kan tsuntsaye zama akwai rudarwa. Su ma suna buƙatar sarki mai kwarjini da kyan kallawa. Sai je waje ya ce aini ne wai dole shi ne za a daɗawa. Dawisu yake bata al'amari.
Sokoto sai Vision FM.
Allah ya samu zamo tare.
Idan da rai Vision FM.
Idan da rai za mu zam tare.
Farin ciki Vision FM.
Farin ciki Vision FM.
Idan na kunna rediyo na.
Farin ciki yanzu zai wanzu.
Tabarakallah masha Allah.
Aikin kina kyau madalla.
Ma'aikatan cikin Vision.
Aikin kuna daɗa gamsarwa.
A yau da aure har fati.
A zo a kawo muku talla.
Sannan ina kamfunan mu.
A zo a kawo muku talla.
On FM. Mun
Muna taya miki murnarki.
Sokoto sai Vision FM.
Allah ya samu zamo tare.
Idan da rai Vision FM.
Idan da rai za mu zam tare.
Farin ciki Vision FM.
Farin ciki Vision FM.
Idan na kunna rediyo na.
Farin ciki yanzu zai wanzu.
Tabarakallah masha Allah.
Aikin kina kyau madalla.
Ma'aikatan cikin Vision.
Aikin kuna daɗa gamsarwa.
A yau da aure har fati.
A zo a kawo muku talla.
Sannan ina kamfunan mu.
A zo a kawo muku talla.
Wato ma'aikaci mai tasowa wanda ya fi kowane ƙwazo, wato Best Upcoming Star 2018, wanda ya tafi ga Siraju Garba Runjin. Sai mai gabatarsuwa wadda ta yi ƙwazo ita ce wato Best Presenter Sa'adatu Sani Muhammad.
Ku taɓa ma Nafisa Kabiru Muhammad ina.
Wakilin Sokoto, muna godiya ƙwarai. Zan gayyato babban manajan.
Nafisa Kabiru Muhammad, a ƙara saba mata.
Kyauta ta gaba ita ce ma'aikaciya wadda ko ma'aikaci wanda ko wadda ta fi ƙwazo, wato most dedicated staff, wanda ya tafi ga Ubaida Ɗan Dare.
Ku taɓa ma Ubaida Ɗan Dare. Ubaida Ɗan Dare a cikin aikinta ba ta wasa. Idan ka ce masa ƙarfe 7, to ƙarfe 6 za ta fito. Kuma
Goes to Jennifer Iwuji.
Jennifer Iwuji, ku taɓa mata. Wannan ita ce, ku taɓa mata da Allah. Ku taɓa mata. Ku ƙara taɓa mata.
Vision.
Shirin Taskar Vision ya samu kyauta ta shiri na wato wanda ya fi kowa zama.
Wato ma'aikaci mai tasowa wanda ya fi kowane ƙwazo, wato Best Upcoming Star 2018, wanda ya tafi ga Siraju Garba Runjin. Sai mai gabatarsuwa wadda ta fi ƙwazo ita ce wato Best Presenter Sa'adatu Sani Muhammad.
Ku taɓa ma Nafisa Kabiru Muhammad ina.
Wakilin Sokoto, muna godiya ƙwarai. Zan gayyato babban manajan.
Nafisa Kabiru Muhammad, a ƙara saba mata.
Kyauta ta gaba ita ce ma'aikaciya wadda ko ma'aikaci wanda ko wadda ta fi ƙwazo, wato most dedicated staff, wanda ya tafi ga Ubaida Ɗan Dare.
Ku taɓa ma Ubaida Ɗan Dare. Ubaida Ɗan Dare a cikin aikinta ba ta wasa. Idan ka ce masa ƙarfe 7, to ƙarfe 6 za ta fito. Kuma
Goes to Jennifer Iwuji.
Jennifer Iwuji, ku taɓa mata. Wannan ita ce, Ku tafa mata da Allah, ku tafa mata, ku ƙara tafa mata.
Vision.
Shirin Taskar Vision ya samu kyauta ta shiri na wato wanda ya fi kowa zara. Da ya fito da shirin, wato Bello Abdullahi Abubakar Jayi, wanda shi ne ya shirya wannan shirin kuma aka fara sa shi ya cika kusan shekara Ku tafa masa.
Program of the English 2018
So a madadin shirin Hearts, ina ga na turanci ke da wani shiri da ake tattauna a kan matsaloli da suka shafi zamantakewa da sauransu da sauransu. To a madadinsa Abubakar Suleiman zai zo ya karɓi wannan.
Kuma ƙoƙarin yin wannan fashin baki ba tare da an samu matsala 2017, wanda yake an faɗi sunan shi, amma kuma sai yau Allah ya sa rayuwar shi ta kai tamu ta kai, za a fara gabatar da na 2017, sannan a gabatar mai da na 2018.
To wannan kyauta da aka fara bashi ita ce ta shekarar 2017 wadda aka samu akasi ba bashi ba. Ga kuma ta 2018 wadda wannan shekara ma shi ya lashe wannan kyauta. Ku tafa masa da Allah.
Excuse me. Ƙara sani game da barista. Wato in kana ko da saura minti 5 ka kira barista. Yauwa, kamar da nake cewa, ko da saura minti 5 ka tafi on air ka kira barista. Kai kana cikin taraddudi da tashin hankali, don mutane wato ba mu san irin tashin hankali da muke ciki kayan mu kawo muku shirye-shiryen da kuke saurare gaban zan Allah ba. Kana nan kana jira, amma in barista na yamo ka kira shi, duk abin da yake zai aje kuma zai taho kuma zai shiga shirin nan. Sannan ina ganin barista na ɗaya daga cikin waɗanda suke da mafi yawan shirye-shirye da muke yi a gidan rediyon Vision FM. Barista, muna godiya kuma duka tana godiya ƙwarai.
To ku tafa wa barista a karo na biyu.
Wato
Ku tafa wa Saratu Zubairu. Ku ƙara tafa mata.
Sai makaranta ta biyu ita ce Government Girls Day Secondary School, Ƙofar Marke.
Government Day Secondary School.
Girls Day Secondary Makaranta ta uku ita ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Memorial College, Sokoto. Sheikh Abubakar
Gumi. Ina suke? To madalla, mai girma ciyaman, muna godiya sosai da waton wa'annan kyaututtuka da aka rabawa ma'aikata da kuma waton 'yan matan. Wannan ita ce kyautarta. To Sa'adatu Sani Gandi, muna taya ke murna. Kuma muna fatan za a zage dantse wajen ganin cewa an ci gaba da yin shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma faɗakarwa a koda yaushe. To ga Sa'adatu, Sa'adatu kusa ne, ake suna so su ga Sa'adatu Sani Gandi. Wannan ita ce Sa'adatu Sani Gandi kamar yadda kuke gani, kuma tana ƙoƙari wajen ganin cewa ta cire ra'ayinta a duk lokacin da take gabatar da shirye-shirye, kuma tana bin shirye-shirye daki-daki domin ganin cewa an samu nasarar shirin da ake gabatarwa. Ku ƙara tafa mata.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon gudanar da wannan taro lafiya muka ƙare shi lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi saka ma wani mahalarta wannan taro da alkhairi, shi nesa kowa gidan shi lafiya. Allah shi gwada mana wani lokaci mai zuwa mai wannan taro akan nasara ko mun ƙare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, Cigari, Vision FM Cigari.
Gari